Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To har yanzu dai muna nan cikin littafin da muka so makarantawa mai suna Rumaisa, wanda Fauziya D. Suleiman, Mrs. Bello Q4Q, ta wallafa. Kuma za a iya tuntuɓar mu a kan lambobin waya 08097710008 ko kuma 08136632048. To da ne masu saro za su tuna, a farkon littafin mun kwana ne daidai inda muka je ɗaya daga cikin 'ya'yan Rumaisa, wato Ibrahim, ya danno cikin gida a guje inda yake cewa, "Mama, daman gaya miki zan yi, yau ni ne na zo na ɗaya a musabakar izifi 30 da aka yi." Muka ji wani irin daɗi ya cika ta, ta wangale baki tana faɗin, "Da gaske kake, babana? Kai, masha Allah, lalle yaro ya kusa cin kyautar abban shi." Muka ji sauran yaran suka shigo da sauri. Rumaisa ta nufi ƙananan 'ya'yan nata da 'yan biyu tana faɗin, "Oyoyo, 'yan tagwaye na." Ta kamo su ta rungume. Hassana da Usaina suka kama surutu suna ba ta labarin makaranta, suka nufi kujera suka zauna. Muka ce bayan sallar isha'i sun kammala cin abincin dare, ta haɗa kan yaran nata duka a falo, tana tsakiyarsu, abin da ya fi komai daɗi a rayuwarta, tana kallon agogo tana jiran lokacin kiran Jabir ya yi, domin sai ya yi sallar isha'i ya kammala lazumin shi take kiran su su sha hirarsu. Muka ce aikuwa lokacin yana cika ta kira wayarsa daidai lokacin da yake zaune a falonsa, talabijin tana ta surutu, amma hankalinsa san baya kanta. Rabin hankalinsa yana kan tunanin Rumaisa da yaransa, rabin kuma yana kan Salima, kamanninta da abin da suka aikata yana ta dawo masa a ransa. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Tun da ya isa ofis yake saƙawa da kwancewa game da abin da ya faru tsakaninsa da Salima. Har Samuel ya tadda shi yana masa tsiya, tun da ya samu yarinya ya neme shi ya rasa sama ko ƙasa, haka ya gaji da neman sa ya wuce, ya dinga zuzu ta ƙira Salima. To ko bayan fita Samuel sai tsinci kansa yana mai ƙara tuno kamannin Salima da yanayinta. Sai fara neman haushinta da yake ji ya rasa. Sai ma tuno abin da suka aikata ɗin da yake. Shaiɗan ya dinga yi masa huɗu ba cikin zuciyarsa, amma ya ƙi yadda zai ci gaba da mu'amala da Salima. Ya gama yanke wa kansa shawarar dole Rumaisa ta biyo shi wannan karan, ko taso ko taƙi. Don haka yanzu da kiran wayar ta ya shiga, da sauri ya ɗauka. Yana ƙoƙarin sakin ransa ya ce, "Maman yara, ya gida, ya yaran?" Ta marerece murya tana faɗin, "Di, kafin na ce komai, ya jikinka? Don wuni na yi da abin a raina." Da rashin fahimta ya ce, "Jiki kuma? Wani jikin?" Sam ya manta da ƙaryar da ya shirga mata da safe. Sai da ta ce, "Kai fa ka ce tun asuba ciwon kanka ya tashi, yanzu kuma ka ce wanne jiki, di?" Nan da nan ya gano wata da ya yi, da sauri ya ce, "Oh, wallahi na shafa, da yake na samu sauƙi kamar kan bai ciwon ba ma. To ga min albishir na gaba mana, har na ƙagu na ji." Ta yi dariya tana kallon yaran ta ce, "Di, yau babana ya zo na ɗaya a gasar musabakar Ƙur'ani, ka san a sahu ɗinsa ma shi ya ɗauki na ɗaya, daɗi di ya cika ni wallahi." Wani irin daɗi ya shige shi, ya yi dariya yana faɗin, "A lalle baba ya yi abin kai. To ki gaya masa alkawarinsa kan in dai na samu damar isowa gida zan taho masa da shi. Ya kuma gaya miki komai abin da yake ke bani shi ma." Ta kalli Ismail da ke wangale baki yana dariya, ta miƙa masa wayar. Ya amsa ya gaida baban nasa, bata ji abin da suke faɗa ba, sai dai daga yanda yaron ke wangale baki ta san maganar mai daɗi ce. Hakan nan suka dinga hira da yaran nasa kamar kowane dare da safiya kafin ya wuce ofis inda yana cikin rashin tsatsauran aiki. Bayan sun gama, ta sallami yaran ta miƙe a kujera, suka ci gaba da hira cikin kwanciyar hankali da nuna wa juna ƙauna kamar yadda suka saba. Cikin hirar ya sako mata magana tafiya da ita cikin hikima. Ya kwantar da kai yana faɗin, "Rumaisa, wa me yasa ba za ki ji tausayi na ki biyo ni ba? Kin san halin da nake shiga saboda rashin ki kuwa?" Ta kwantar da murya da lallashi Ta ce, "Ha badi, ya za ka yi ta mita a kan magana ɗaya ne? Ka fi kowa sanin yadda nake son kasancewa tare da kai, amma ka san ko na zo inda kake ma aikin banza ne. Akan me za ka dinga damun kanka? Kai yanzu hankalinka bai fi kwanciya ba, iyalanka suna cikin aminci da kwanciyar hankali ba, amma idan ka matsa sai na sami Hajiya da maganar, domin ka san yadda ranta zai ɓaci idan ta ji na bi ka ko. Ya kuma kake tunanin za mu yi da karatun yara di?" Ta ƙarasa maganar da rawan murya domin ba ta fatan tuna abin da ya faru a baya ko kaɗan, wanda ke zame mata miki a rayuwarta. Jikinsa ya yi sanyi, amma yana ganin kamar ya fita gaskiya, don dai sun haɗu sun masa fin ƙarfi ne kawai irin nasu. Ya ce, "Shi kenan Rumaisa, zan yi ƙoƙarin ci gaba da haƙuri, amma ina fatan ganin ranar da Allah zai sanya na kasance ko da yaushe tare da ke, har nakan yi nadamar aikin wani lokacin." Idanunta suka kawo ƙwalla, son mijinta ya kuma bijiro mata, tana jin kamar ta fasa wayar ta tadda shi. Ta san abin da yake ji a ruhinsa, amma dai haƙurin shine mafita. Cikin kwantar da murya ta ce, "Di, na san ka mutum ne kai mai matuƙar tsantseni da tsoron Allah, ka dai ci gaba da haƙuri, ka ji ko? Ka ci gaba da zama a yadda na san ka. Tabbas hakan wata jarabawa ce a gare mu, ni kaina ina kewarka da soyayyarka, ban yi zaton zan iya jure wasu watanni babu kai ba." Muryarta ta fara rawa, alamar za ta iya fashewa da kuka. Shi kam hawaye ya fara zubo masa, da Rumaisa ta san ya kusanci wata da bata ce haka ba, amma ya zai yi da rayuwarsa ne? Da kwantar da murya ya ce, "Ki kwantar da hankalinki matata, komai zai zama daidai." Da ƙyar suka yi sallama a wayar, kowa yana jin kamar ya zama tsuntsu ya tashi ya tafi gurin ɗan uwansa. Ya zara tabarsa ya kunna ya fara sha, yana kallon agogo wanda ya nuna 12 saura kwata. Ya tashi ya fara zagaye ɗakin cike da damuwa. Daga can waje ya jiwo ƙararrawar falon suna kira. Kai tsaye ya nufi ƙofar ya buɗe. Kaftin Samuel ya gani a tsaye yana dariya, hannayensa cikin aljihu. Ya gallawa Kaftin Samuel harara yana faɗin, "Me ka zo min cikin wannan daren, shaiɗani?" Samuel ya dariya yana magana cikin harshen Nasara. "Ka daina gani na a shaiɗan, sai abokinka mai son ka, ba na son ganin ka cikin damuwa abokina, ka zo mu je club." Jabir ya ƙara ɓata rai, ya dallawa Samuel harara yana faɗin, "Ba zan je ba." Ya mai da ƙofa ya banke garam cike da fushi. Samuel ya dariya ya kaɗa kai ya wuce club ɗinsu, shi kam komawa ya ci gaba da busar hayaƙinsa kamar zai tada ƙaramin hadari a gidan. Yana nan zaune ya ga kamar wani maciji ya shige cikin kujera. Ya hasala matuƙa, ya tsani maciji a rayuwarsa don yana cikin abin da ya ja masa rabuwa da matarsa suka raba gari. Ya miƙe a fusace ya ɗauko wata sandarsa ya nufi inda macijin ya shige, ya ɗaga kujerar a fusace sai ga maciji ya fasa kai. Bai yi wata wata ba ya narka masa sanda a tsakiyar kansa, ya kuma narka masa wata. Sai da ya tabbatar ya kashe shi sannan ya ɗauke shi ya nufi ƙofa ya wurga shi. Yana tunanin buɗe ƙofar da ya yi wa Samuel ne ya sanya ya shigo. Da asuba yana idar da sallah ya nufi ofis don amsa kiran kwamanda. Yana sanye da kayansa wanda ke amsar jikinsa matuƙa, ga tauraronsa guda uku nan jikin damatsansa na alama da ke nuna matsayin mukaminsa na kaftin, sai walƙiya yake. Dogo ne matuƙa, bai da haske, sai dai ba za ka sanya shi a layin baƙaƙe ba. Hancinsa yana da ɗan faɗi a kan fuskarsa, bai da manyan idanu, yana da ‘yar ƙiba wacce ke ƙara ƙuzuzu ta zatinsa, musamman idan ya sanya kayan aikinsa ya zanzaro, da ka gan shi ka ga mutum mai ƙarfi da karisma. Tabbas shigar sabis ta fi komai masa kyau. A haka cikin tafiyarsa kamar ingarman doki ya iso gaban Brigadier General, ya kame ya sara kamar yadda suka saba. Kwamandan unit ɗinsu yana kurɓar shayi a kofi ya kalle shi cikin harshen Nasara yake masa magana. Kaftin Jabir ya sara ya kame game da amsar umarnin da aka bashi ya fice, cewa an tura su gidan gwamna aiki. Karfe 6 da mintuna ya tada tawagarsa, yaran da ke ƙarƙashinsa. Shi kam Kaftin Jabir zuciyarsa tana cike da kunci, ga kai ya ce an ce zai yi aikinsa na duty officer, ya tabbatar da bindigoginsu da komai lafiya lau, sannan ya bar gurin can yamma sakaliya. Ofis ya fara wucewa kafin ya sami damar isa gida don yana son sake ganawa da kwamanda. A can harabas ofis ɗin ya ci karo da Kaftin Samuel wanda yake masa dariya ƙasa-ƙasa, Ya wuce kusa da shi yana gaya masa, "Salima tana jiran ka fa." To san bai ɗauki abin da gaske ba, don haka da ya kammala abin da ya kai shi ya nufi gidansa kai tsaye. A abin mamaki, Salima tana zaune cikin matsananciyar damuwa, da alama ta jima da jiransa. Sai ya kalle ta da yanayin fuskarsa ta son bayyana mamaki, amma ya dake kawai ya nufi cikin gidansa. Zuciyarsa tana bugu cike da fargaba ya isa ɗakin baccinsa. Gidan kan yana masa faɗi matuƙa. Yana tsaka da cire kaya, ya cire komai sai gajeren wando da singileta kaɗai suka rage masa, sai ji an rukunkume shi. Ko bai waiga ba ya san Salima ce, amma a ran shi kamar yana son hakan, sai dai ya hana zuciyarsa abin da take son ƙara ingiza shi. Don haka ya hankaɗe ta a fusace, da yake ƙaƙƙarfa ne, sai ga ta a ƙasa warwas. Fashe da kuka tana faɗin, "Son ka nake da gaske Jabir, a daren jiya ban iya runtsawa ba, abokinka Samuel ya tabbatar min da ba za ka zo ba, da na san za a banni shiga barak ɗinku a daren da na taho, amma na san ba zai yiwu ba, kada ka ce ka guje ni kenan Jabir." Ya ƙura mata ido, wani abu yana yawo a ransa, yana son ya tausaya mata, amma kuma yana son zuciyarsa ta fara tsananta. Don haka ne kaɗai zai sanya ya guje ta. Ya rintsa ido yana tursasa zuciyarsa ya ce, "Please get out of my house, ki fitan mun daga gida." Salima ta koma fashewa da kuka. Tabbas haɗuwa da Jabir ya zame mata bala'i. Ta kwantar da murya tana son ƙara rarrashinsa, ya daka mata tsawa cikin ƙaraji yana faɗin, "Na ce ki fitan mun daga gida." To ganin yadda yanayinsa ya sauya gaba ɗaya ya sanya ta miƙe a kiɗime, domin ta san ba ƙaramin aikinsa ba ne ya jibge ta. Haka ta nufi ƙofa sumi-sumi tana zub da hawaye. Salima kam Samuel ta kira ya tadda ta a bayan gidan Jabir tana kuka. Ya cika da takaici matuƙa domin ya san Jabir ya yi mata halin nasa. Ya gaya mata ajiya ma tana da sa'a ne ta sami Jabir daman. Ya ajiya zuciya cikin harshen Nasara yake ba ta haƙuri. "Jabir yana da taurin kai. Cikin irinmu shine kaɗai na taɓa gani haka. Tabbas yana da matuƙar tsantseni akan addininsa. Ki muna je kin same shi. Ina ganin idan kika ci gaba da haƙuri watakila wata rana zai iya zama naki. Don haka ki yi haƙuri." Ya jima yana lallashinta. To Jabir kan yana tsaka da shirye-shiryen tafiya gida, kira ya koma zuwa daga kwamanda, yana daga cikin sojojin da aka tura yankin Neja Delta saboda fashewar wani bututu na mai. Ransa ya ɓaci matuƙa domin bai san ranar da kuma za su dawo ba, amma hakan ya shirya suka fice. Sanda ya kira wayar Rumaisa yana mata bayani, idan ta cika da ƙwalla ta ce, "Dai a haka kake son na dawo kenan? Ka san kwanaki nawa za ku yi a can? Ka kawo ni in makale bariki ka tafi yawon aikin duniya ka banni da kaɗaici, gwara ka je aikinka, mu ma mai zaman mu a nan." Muryarta ta fara rawa. "Ina son kasancewa tare da kai koyaushe mijina, sai yaushe zan sami wannan 'yancin?" Ya yi shiru, makwalonsa yana kaiwa da komowa, ya ma rasa abin da zai ce mata. Sautin kukanta ne ya sanya ya kashe wayar tasa da sauri, idan da sabo ya saba da irin haka. To cikin dare Rumaisa tana kwance tsakiyar gadonta, ta janyo filo ta rungume ta fara tunanin mijinta, kuka take yi sosai mai cin zuciya. Da dai lokacin ɗin nata yana cikin aiki mai matuƙar wahala, domin ya tada ta zuma sun fara bore matuƙa, wannan shine abin da ya fi ɗauke masa hankali matuƙa. Kwanaki 6 komai ya fara lafawa, amma babu alamun za a ba su umarnin juyawa. Hakan nan suka ci gaba da zaman jiran gwawan shanu. Shi kama yana cikin masu juriya da ƙoƙarin takura kansu. Yakan matsawa kansa da yawan aikin da yawan browsing don ya manta da komai, amma abin yakan kasa dannewa. Sai da suka yi sati 3 cur sannan suka samu umarnin komawa. A lokacin kam ya cika ya batse. Da yana da iko da Kano zai wuce gurin iyalansa, sai dai bai isa ba, hakan nan suka wuce bariki. Cikin dare yana kwance a gadonsa ya kasa bacci, ya ɗaga kai ya kalli agogo wanda ya nuna 12:15, ya koma falo ya kunna kallo, sai dai har awa ɗaya bai ji sauyin komai ba.
Ya tashi ya fara zagaye ɗakin, hannuwansa a bayansa. A yi can kawai sai ya zarma kullum motarsa ya nufi ƙofa ya fice. Ya shiga night club ɗin cike da kiɗima. Yana kalle-kalle fatansa ya hango Salima, amma bai ganta ba. Sai zaro wayarsa daga aljihunsa ya fara neman Captain Samuel, amma wayar tasa tana kulle. Cike da takaici yana neman mafita. Kamar an ce ya kalli wata kusurwa, ya hango Salima a zaune tana busa tabar shedan. Bai yi wata wata ba, ya nufi gurin da saurinsa ya tsaya kyam a gabanta. Ta ɗago idanunta tana cikin matuƙar maye, amma ba za ta kasa gane Jabir ba, tana ta zambatu kala-kala. Ya riƙe ta gam a jikinsa suka nufi ɗakin da ta kama suka fara aikata masha'asu. Aifo wannan shi ne sanadiyar ƙara lalacewar Jabir daga wannan ranar, duk abin da zai faru ɗin ya faru. To tun da sanyin asuba ya zame ya nufi bariki, amma ya ce Salima ta biyo shi da yamma. Aikuwa haka aka yi, wajen ƙarfe 7 na dare aka fara buga ƙofarsa. Yana zaune ya yi tagumi ya miƙe cikin zumuɗi ya buɗe mata ƙofar. Tun daga bakin ƙofa ta ruƙunƙume shi, shi kan biye mata yi suka yi cikin falon. Tun daga wannan lokacin ta dawo gidansa gaba ɗaya da zama, komai ita ke masa. Tun da asuba ya fice ya bar gidan, Salima ta ƙarewa gidan kallo da gari ya waye. Komai ba a cikin hayyacinsa yake ba, gidan ya yi kaca-kaca, da ƙyar idan yana samun shara a sati guda. Sai ya ga gidan ya yi kaca-kaca zai kira yaransu su gyara shi, su ma irin gyaran maza suke masa. Ta fito babban falon tana ƙarewa gidan kallo. Daga can jikin bango ta hango hoton Rumaisa. Ta ƙurawa hoton ido cike da tsananin kishi. Ko ba a faɗa ba ta san ita ce matar Jabir da yake bala'in so. Fatanta ta gano wani abu na kushe a jikin Rumaisa, amma ta kasa gani. Domin Rumaisa doguwa ce, ma'abociyar fara'a ce, don haka ko da yaushe zaka ga kyawunta ya bayyana. Tana da dogon hanci da ƙananan idanu, sai dai bakinta ɗan ƙarami ne, jikinta kam yana da matuƙar kyau, don haka kai tsaye ba za ka iya gane shekarunta ba. Yawan kwalliyarta ke ƙara fito da kyanta matuƙa. Ta koyo tsagwaron kishi da tattalin miji a gurin mahaifiyarta. Salima ta ƙara matsawa kusa da hoton, idan ta cika da ƙwalla. Tabbas banda farin fata babu abin da za ta nuna wa Rumaisa domin ita baƙa ce. Can kusurar ta kuma hango wani hoton Jabir shi da Rumaisa ya kankame ta suna dariya. Daga ganin yanayinsu za ka tabbatar suna bala'in son junansu. Sai kuma ɗaya kusurwar tare da yaransu guda biyar cikin farin ciki. Lalle ta tabbatar matar Jabir ta gina iyalanta da mijinta cikin so da shakuwa, don haka dole mata su yi ta shan wahala a kan sonsa. Zuciyarta tana raya mata kamar ta ɗauki hoton ta maka shi da ƙasa ta huta, amma ta san hakan ba mai yiwuwa ba ne, domin ta san ita ba kowa ba ce a gurin Jabir. Gwara dai ta bari ta gina kanta tukunna, don haka ta fasa fasa hoton ta fara yin abin da ta yi niyya. Kafin awa guda ta kammala gyaran gidan tsaf, ko ina ya fes-fes, busassun kwanuka da kofunan shayi duk ta wanke su, sai ga gidan ya fito fes da shi. Ta yi wanka, ta shirya cikin wasu tsinannun kayanta. Sanda Jabir ya iso gidan ya danna ƙararrawa, Salima ta iso ta buɗe, ya yi tsaye yana kallonta. Gaba ɗaya sai tunanin Rumaisa da rayuwarsu ta bijiro masa, sai hankalinsa ya tashi aino ya nufi cikin gidan. Ta bi shi da kallo cike da matuƙar mamakin halinsa. Mutum sai ka ce mai iskokai? Amma ai Kaftin Samuel ya gama mata halinsa, don haka haƙuri ne da aikinta. Don haka ta bi shi da sauri, sai dai kafin ta je ya kulle ɗakin baccinsa har da makulli. Ta yi tsaye tana kallon ƙofa cike da ƙunar rai kamar ta bubbuga, amma tana tsoron abin da zai je ya zo, don haka ta fasa bugawa ta koma falo ta ci gaba da kallonta. Can bayan 8 ya fito, Salima ta bi shi da kallo kamar tana son cinye shi ɗanye. Ya ɗan saci kallonta ya ga yadda ta zuba masa ido, ya yi murmushi ya ce, "Ko kin gana miki kama da bataccen saurayinki ne?" Ta yi dariya ta miƙe da kwarkwasa ta ce, Ko ba kai kama da ɓataccen saurayi na ba, ka yi kama da wanda ya sace zuciyata. Ya mai da hankalinsa ga talabijin, ta wuce ta nufi ɗakin girki tana wani kwarkwasa. Minti 2 ta dawo ɗauke da kayan abinci, ta jera su bisa tebur ɗin da ke gabansa, ta matsa dab da shi ta fara zuzzubawa tana miƙa masa. Wani irin sanyin daɗi ya cika ransa. Da yanzu fa shi da kanshi zai nemi abin da zai ciyar da kanshi, amma yanzu ya sami mai share masa wannan hawayen. Suna cin abincin tana jan shi da hira don takula miskili ne na ƙarshen magana. Kaɗan kaɗan yake bai mata har suka kammala, ta kwashi kayan ta gyara gurin ta nufi ɗakin baccinsa. Mintuna 3 ta fito da wata shiga da ta tilasta masa ƙura mata ido. Tabbas ya yarda Salima shaiɗaniya ce lamba ɗaya. Ya kasa ɗauke idonsa a kanta har ta iso inda yake. Shi kam ya san ya gama sallama wa shaiɗan rayuwarsa, don haka ya biye mata bisa abin da take so. Sun yi nisa matuƙa wayarsa ta fara ƙara. Daga ƙara kiran ya san kowa ce mai kiran. Yana ƙoƙarin danna madannin amsa kira. Salima ta zuba masa ido ganin duk yadda ya rikice, ta san ba wata bace illa matarsa. A ranta ta fara fatsanar Rumaisa don tana ganin ita ce katanga ta farko da za ta hana isar da nufinta ga Jabir. Muryar tana rawa ya ce, "Hello maman yara, ya gida da yara?" Sai gaban Rumaisa ya yanke ya faɗi jin yanayin muryarsa. Wani tunani mai ciwo ya shige ta domin ta san lokutan da muryarsa kan koma haka. Gaba ɗaya sai ta ji hankalinta ya tashi, jikinta ya ɗauki rawa, tsananin kishinta ya motsa. Sai ta kasa magana. Shi kam sai ke ganin kamar ta hango su ta madubin hangen nesa. Da ƙyar ya daure ya ce, "Ya dai lafiya Rumaisa?" Da ƙyar ta iya furzo kalaman da ke shirin ƙona ranta, ta ce, "Di kana ina ne yanzu?" Sai kalli Salimar a tsorace, a cikin sauri ya ce, "Ya aka yi ne? Ina cikin gida." Ta kuwa Salima ta yi tsaye tana kallon su cike da tsananin takaicin yadda ya hankaɗe ta gefe. Shi kan bai ko kula ba, fatan sama bai wuce fita daga zargin matar tashi ba. Rumaisa ta danne, ta ce, "Na je yanayinka gaba ɗaya ya sauya, har daga nan ina jiyo bugun zuciyarka, me ke faruwa da kai mijina?" Sai ya ƙoƙarin ƙaƙalo dariya yana son dakewa da nema dauriyar, ya ce, "Kin ji ki da wani zance, wallahi ina cikin gida gaban talabijin, bari ki ji na ƙara miki sautin magana." Sai ya janyo remote cikin hanzari yana ƙoƙarin ƙara magana. Rumaisa ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Na yadda kana gidan damun, amma yanayin da na ji ka ne gaba ɗaya ta damun hankali di. Di don Allah ka ci gaba da sanya haƙuri da tsoron Allah cikin ranka. Wallahi ko da yaushe ina tare da kai a cikin zuciyata. Ka ɗauka muna cikin wata jarabawa ne mai wahala da wata ran za ta zama tarihi." A ransa ya ce, "Ai haƙuri na ya ƙare Rumaisa." To masu haro, anan za mu kwana a cikin karanta wannan littafin Rumaisa wanda Fauziya D. Suleiman matar Bello Q4Q ta wallafa. Ana iya tuntuɓar mu a lambobin 0809.